نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maluma suna cewa babu wata ni'ima wacce tafi addinin Musulunci, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ma'ida yana cewa: "Wa raditu lakumul Islama dina." Allah ya ce, "Na yadda muku addinin Musulunci shine addini." To maluma suna cewa a cikin wannan fi'ili na radiya akwai wata hikima mai ƙarfi a ƙarƙashinta, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin duniya da abin da ke cikinta gabaki ɗaya. Sa'annan shine ya ce, "Na yarda muku da abu kaza shine a matsayin addini." Sa'annan kai kuma ka tsinci kanka kana cikin wannan addini, to haƙiƙa wannan kana cikin ni'ima mai girma. Shine maluma suke cewa ni'imar Musulunci ita ce ni'ima wacce ba ta yankewa. A ko da yaushe mutum yana cikin gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala kasancewan shi musulmi, saboda Musulunci ba a saya. Allah Subhanahu wa ta'ala ne yake zaɓi, sa'annan ya sanya ka musulmi. Abinda zai gwada maka haka kuma shine kasancewan da yawa daga cikin waɗanda ke kewaye da kai ba musulmi ba ne, amma kai sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka, ya sanya ka musulmi. To bayan ni'iman addinin Musulunci, maluma suka ce akwai ni'ima na watan azumi. Ma'ana Allah Subhanahu wa ta'ala ya ja kwananka ya kai ka ga watan azumi, to wannan ma babban ni'ima ce wacce ta cancanci godiya. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala cikin al'amuran shi gabaki ɗaya yana sanya fifiko. Allah bai sanya abubuwa gabaki ɗaya sun zama daidai wa daida ba, sai ya sanya wasu sun fi wasu, kamar yadda a cikin mutane kuma sai ya zaɓi manzanni daga cikinsu 313, ya fifita su, su ne fiyayyun halittu gabaki ɗaya. Sa'annan a cikin 313 ɗin kuma sai Allah ya sake zaɓen guda biyar, ulul azmi, ya ce su ne mafifita gabaki ɗaya. A cikin biyar ɗin kuma ya zaɓi guda ɗaya wanda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fifita shi akan dukkanin halittu. To haka nan cikin watanni guda 12, Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓi watan azumi, ya fifita watan azumi akan sauran watanni gabaki ɗaya. Haka nan a garuruwa, Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓi garin Makka, ya fifita shi akan sauran garuruwa gabaki ɗaya. A cikin Makkan kuma sai ya zaɓi Masjidil Haram, ya fifita shi akan sauran bigirorin da ke cikin Makka. To haka nan al'amarin Allah Subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya suna tsare ne a cikin irin wannan hikima. To ashe kenan kasancewar mu yanzu Allah Subhanahu wa ta'ala ya ja kwanakinmu, ya kawo mu watan azumi, to ni'ima ce mai girma. Maluma suna cewa, "Man ballaghahu Allahu shahra Ramadana faqad arada bihi khaira." Dukkan wanda Allah ya kai shi watan azumi, to hakika ya nufe shi da alkhairi. Saboda babu wata wata Wacce za ka gabatar da ayyuka na alkhairi ka samu amfani fiye da watan azumi. Dukkan aikin da ka gabatar a cikin watan azumi daban yake da sauran watanni gaba. To yana da kyau, ‘yan uwana, mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kawo mu wannan wata. To Allah, mun gode maka. Sa'annan muna roƙonka kuma ka ba mu iko da daman gabatar da ayyuka na ƙwarai cikin wannan wata. To yana da kyau kuma mu san cewa azumi ba wai ka kame gami da barin ci da sha da jima'i kawai shine azumi ba. A'a, ba irin wannan azumi Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nufi ba. Allah baya nufin ka ji yunwa ko ka ji kishi, ba wannan Allah yake nufi ba. Abinda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nufi shine ka kame gami da barin dukkan nau'o'in sabo. Dukkan wani abin da yake sabo ne, to ka kame gami da barin aikata shi. Shine abin da ake nufi da azumi. Saboda Imamul Bukhari a cikin sahihin littafinsa ya fidda hadisi ta tafarkin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yana cewa dukkan wanda bai daina ƙarya da kuma aiki da ƙarya ba, to Allah baya bukatan ya bar abincinsa ko abin shansa. Ma'ana, in dai za ka yi azumi amma za ka yi ƙarya, to Allah Subhanahu wa Ta'ala baya bukatan azumin nan naka. To kun ga a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo misali ne da ƙarya, wanda zai gwada mana dukkan sauran zunubai za su iya shiga ƙarƙashin ƙarya. Ba wai ƙarya ce kawai ta haramta ba, a'a, dukkan wani sabo in dai kana azumi kana aikata shi, to Allah Subhanahu wa Ta'ala baya bukatan ainihin azumin nan naka. Imamul Baidawi lokacin da ya kawo sharha kan wannan hadisi yana cewa: "Laysal maqsudu min shar'iyyati sawmi nafsul ju'i wal atash." Ma'ana, ba wai abin nufi wajen shar'anta azumi shine jin yunwa da jin kishi ba. A'a, bal ma yattabi'uhu min kasri shahawat. Makasudi dai shine abin da yake biyo bayan azumi na daga karairaya shahawa wa tatwi'in nafsil ammara lin nafsil mutma'inna. Kuma mutum ya sanya zuciyansa al'ammara, mai umurni da miyagun ayyukan nan, ta bi zuciya mai umurni da kyawawan ayyuka. Saboda zahirin Alƙur'ani ya bayyana mana cewa mutum yana da ainihin thalathatu anfus, ma'ana yana da zuciyoyi guda uku. Akwai annafsul ammaratu bisu'i, akwai zuciya wacce take umartanka da aikata miyagun ayyuka. Dukkan wani mummunin aikin da ka aikata ya samo asali ne daga annafsul ammaratu bisu'i. To akwai kuma annafsul mutma'inna, ma'ana zuciya wacce ke umartanka da aikata ayyuka na ƙwarai. Dukkan wani aikin da ka aikata, to ya samo asali ne daga cikin annafsul mutma'inna. Akwai kuma annafsul lawwama, ma'ana zuciya wacce take zarginka. Kana iya aikata alkhairi ma zuciyar ta zarge ka ta ce me yasa ka aikata. Hakanan kana iya aikata sharri, zuciyar ta zarge ka ta ce me yasa ka aikata. To azumi ya zo ne domin ya tunkusar da zukatan nan guda biyu, al'ammaratu bisu'i da kuma allawaman nan, su yi biyayya ga annafsul mutma'inna. Shine Allah Ta'ala yake cewa annafsul mutma'inna, waɗanda Allah ya azurta su da irin wannan zuciya, makomansu aljanna ce. To Allah ka sanya mu daga cikin su. To Imamul Baidawi ya ci gaba da cewa: fa idza lam yahsul dhalika la yanzuru Allahu ilayhi nazara qabul. In dai azumin mutum bai siffantu da waɗannan siffofi ba, to Allah ba zai karɓi wannan azumi ba kwata-kwata. To Allah Maɗaukakin Sarki shi da kansa a cikin Alƙur'ani ya ambata mana hikiman azumi. Don me yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wajabtar da azumi akan bayinsa? Wace hikima ce a ƙarƙashin azumi? A Cikin Suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai ban gaskiya, kutiba alaykumus siyam, an wajabta azumi a kanku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda an ka wajabta shi akan al'ummomi da suka gabace ku. Don me yasa? Sai Allah ya ce la'allakum tattaquna, domin ku ji tsoron Allah, domin ku siffantu da siffa ta takawa. Ashe kenan hikima wajen wajabtar da azumi shine abu guda ɗaya kacal, at-taqwa, mutum ya siffantu da tsoron Allah. To abin da ake nufi da at-taqwa, maluma suka ce abubuwa guda biyu ne: imtithalul awamiri wa jitinabun nawahi. Bin umarnin Allah da kuma nisantan haninsa shine tsoron Allah. Ashe kenan Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana azumi domin mu koyi biyayya kuma mu nisanci sabo. Dukkan azumin da bai tabbatar da takawa ba, to ma'abocinsa ba zai amfana da shi ba kwata-kwata. Azumin ba zai amfane ka da komi ba. Imamu Ahmad a cikin musnadinsa ya fidda hadisi ta tafarkin Abu Huraira, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi al-ju' wal 'atash. Mana da yawa daga cikin masu azumi ba su da rabo dai face ainihin yunwa da kuma kishirwa, ba lada. Ma'ana kenan za ka yi azumi tun hudowar rana har faɗuwanta, sai yunwa da kuma kishi da za ka ji, amma ba ka da lada. Maluma suka ce don me yasa? Domin ka sake wa wasu gaɓoɓinka guda uku linzami, inda suke cewa wa aktharu ma yufsidu siyamal mar'i thalathatu ashiya. Abubuwa guda uku da suka fi ɓata wa mutum azuminsa, abubuwa guda uku. Saboda idan kana karanta littattafan maluma za ka ga suna cewa al-muftiratu qismani, abubuwan da ke karya azumi sun kasu kashi biyu. Akwai muftiratun hissiyatun, akwai abubuwan da suke karya azumi wanda ci za ka yi ko sha za ka yi ko kuma aikatawa za ka yi. Wannan muftiratun hissiya kenan, kamar kana cikin azumi ka ci wani abu ko ka sha wani abu, azumin ka ya karye. Ko kana cikin azumi ka je wa iyalinka, azumin ka ya karye tare da kafara. Wannan muftiratun hissiya. Akwai kuma muftiratun ma'anawiyya, akwai abubuwan da ke karya azuminka suna kasancewa ne akan al-lisan, harcenka, wal ainan, da kuma idanuwanka guda biyu, wal udhunani, da kunnuwanka. Kenan azuminka yana iya karyewa, ai kana iya rasa ladan azuminka ta hanyar harcenka, ta hanyar furuci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ta hanyar ƙarya, ta hanyar yi da mutane da kuma annamimanci. Kana azumi kai ƙarya, to ka tabbatar azuminka ya samu babban gibi. Kana azumi kai giba, kai raɗan mutum, ka tabbatar da cewa azuminka ya samu babban gibi. Dukkan wani abu wanda harce ne ke aikata shi, kana cikin azumi kai furuci da wannan harce naka, to ya karya maka azumi, amma karya azumi wanda ba za ka biya ba, ya karya ladan azuminka. Hakanan al'ainan, idanuwa, ta hanyar duba zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. To yanzu kuma babu abin da ya fi sauƙi kamar kallon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Saboda a titi, a cikin wayoyi da makamantansu, ga sunan dai barkatai. In dai mutum bai yi taka tsantsan ba, to yanzu yanzu zai rabu da azuminsa, sai ya ci gaba kawai da kishi da kuma jin yunwa, amma babu ladan azumi. Allah ya sa mu dace. Akwai kuma al'uzuna, kunnuwa, ta hanyar jin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a ji su, ta hanyar jin waƙe-waƙe ko maganganun banza da makamantansu. In dai kana azumi, to ka nisanci waɗannan abubuwa. Shine maluma suke cewa mutum ya kiyaye waɗannan gaɓoɓi guda uku a yayin azumi, saboda ta hanyarsu kake rasa ladan azuminka.
Ta hanyar su kake rasa ladan azumi. Maluma suna cewa madaru salahi siyami wa fasaduhu ala hadhihi al-a'dha. Ingantan azumi da kuma bacinsa yana dawurwura ne akan waɗannan gaɓoɓi guda uku. Idan azuminka ya kyautata ka samu lada, to ka kuɓutar da gaɓoɓin nan guda uku ne, harcenka da kuma idanuwanka da kunnuwanka. In kuma azuminka ya samu gibi, hakika ba ka yi taka tsantsan wajen kiyaye harcenka da kuma idanuwanka da kunnuwanka ba. Allah ya samu dace. To ‘yan uwa, yana da kyau mu san cewa lokutan watan azumi sun fi dukkan wani lokaci tsada. Da farko tukunna, babu abin da ya fi tsada a rayuwanka fiye da lokacinka. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'aninsa mai girma ya mana bayani kan haka. Saboda Allah ya rantse da lokuta, za ka ga Allah yana cewa wal asri, ina rantsuwa da lokacin la'asar. Za ka ga Allah yana cewa wa duha, ina rantsuwa da lokacin walaha. Za ka ga Allah yana cewa wal fajri, ina rantsuwa da lokacin safiya. Da dai ayoyi masu ɗumbin yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da lokuta a cikinsu. To Allah da girmansa da ɗaukakansa ba zai yi rantsuwa da abu ba face idan wannan abin ɗin ya kasance mai muhimmanci. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya rantse da lokuta domin ya ja hankalin bayinsa zuwa ga su fahimci cewa lokaci abu ne mai tsada. Lokaci idan ya tafi ba za ka iya dawo da shi ba. To ballantana a cikin watan azumi, lokuta sun fi tsada. To saboda haka yana da kyau mu yi taka tsantsan wajen ribatan lokutanmu ta hanyar biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, har azumi ya ƙone dukkanin zunubanmu. Saboda abin da ake nufi da watan azumi shine wata mai ƙone miyagun ayyuka. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa, lokacin da ya kawo bayani kan me ake nufi da watan azumi, ma'anan watan azumi a lugar Larabci, kalmar Ramadan me take nufi? Saboda watan azumi a Larabci ana kiranta da Ramadan. To Ramadan ɗin nan menene ma'ananta a harshen Larabawa? Al-Qurtubi ya ce, innama summiya Ramadan li'annahu yarmidu dhunuba, ay yuhriquha bil a'mali salihah. Imam Al-Qurtubi ya ce, an sanya wa watan azumi suna da Ramadan saboda wannan wata yana ƙone zunuban bawa ga baki ɗaya da kyawawan ayyukansa. Saboda wata ne wanda ake tsammanin kowa yana yawaita aikata kyawawan ayyuka. To waɗannan ayyuka kyawawa da yake aikata su, to sai su zo su ƙone miyagun ayyukan da ya riga ya aikata. Shine a hadisi ingantacce, hadisin Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa Ramadanu ila Ramadan mukaffirun lima bainahuma. Ma'ana daga watan azumi zuwa wani watan azumi ana kankare wa mutum zunuban da ya aikata a tsakaninsu. Ma'ana misali, idan muka yi wannan azumi, dukkan zunuban da ka aikata a bara, Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka su gabaki ɗaya. Idan Allah ya kai ka azumi na shekara mai zuwa, dukkan zunuban da za ka aikata kafin wancan azumi, azumin zai zo ya kankare maka su gabaki ɗaya. To amma da sharaɗi, wannan sharaɗi shine wanda muka ambata a baya, sai idan ka kare ainihin harcenka da kuma idanuwanka da kunnuwanka. To saboda haka mu ainihin ja ɗamara wajen ƙoƙari da ijtihadi. Kada mu yi ainihin sakaci, kada mu yi lalaci wajen aikata ayyuka na biyayya. Karatun Alƙur'ani yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya yawaita a cikin watan azumi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an." Shine maluma suke yi wa azumi inkiya da shahrul Qur'an, ma'ana watan Alƙur'ani, saboda a cikin wannan wata Allah ya saukar da Alƙur'ani. Saboda haka ka yawaita karatun Alƙur'ani. Kada ka yadda watan azumi kwana 30 ɗin nan har ya ƙare ba tare da ka sauke Alƙur'ani ko da sau ɗaya ba. Hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Kada mutum musulmi ya yadda kwana 40 bai sauke Alƙur'ani ba. Kwana 40. Wannan kan a wani watan azumi ne, ballantana kuma a watan azumi. Hadisi ya tabbata a ƙarshen azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya sauko sun yi bitan Alƙur'ani da manzon Allah sau biyu. Magabatan salihai suna yawaita karatun Alƙur'ani a watan azumi. Mun san babu wani abin da za ka karanta ka samu lada fiye da Alƙur'ani. Dukkan wani abin da harce ne ke furuci da shi, babu abin da ya fi Alƙur'ani. Dukkan abin da ka karanta, to ladansa fa koma bayan Alƙur'ani. To ballantana kuma a wannan wata mai alfarma, watan azumi. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari wajen yawaita karatun Alƙur'ani. Idan kana ganin a réseaux sociaux irin su WhatsApp da makamantansu, wasu sun kawo shawarwari ta yadda in dai kana son ka sauke Alƙur'ani a sauƙaƙe a cikin watan azumi, suka ce bayan kowace sallah za ka karanta shafin Alƙur'ani biyar ko? Kaga kenan a wuni za ka karanta shafuffuka guda 20 kenan. Saboda asuba ka karanci shafi 5. Shafi 5 bai fiye ɗaukan ma minti 10 ba. Azahar ka karanci biyar, la'asar ka karanci biyar, mangariba biyar, isha biyar. Kaga in ka haɗa biyar sau biyar ka samu shafi 25. Idan ka samu kwana 30, zai baka adadin shafuffukan Alƙur'ani guda 604. Kenan kaga a sauƙaƙe idan ka bi wannan tafarki za ka sauke Alƙur'ani cikin sauƙi. To ballantana ana son mutum musulmi ya kasance mai himma. Kada ka tsaya akan sauke Alƙur'ani sau ɗaya. Ka sanya wa kanka, na fi ƙarfin a ce ni in sauke Alƙur'ani sau ɗaya kacal. Wannan ba girma na ba ne. Kaɗan ɗin ne na sauke sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, sau bakwai, akwai lokaci. Allah Ta'ala yana cewa, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Allah ce dukkan waɗanda sun kai ƙoƙari a tafarkinmu, to za mu shirya da su hanyar da zai kawo su gare mu. Ashe kenan in kai ƙoƙari ka tsarkake aniyanka, za ka iya sauke Alƙur'ani marra da yawa. Shungullolin duniya ba sa ƙarewa. Yana da kyau ‘yan uwa kada mu manta da falalan wannan wata, saboda maluma sun yi tsokaci ba yau ba. Watan azumi, da yawa daga cikin al'umman musulmi shaitan yana mantar da su falalan wannan wata. Sai kaga babu bambanci tsakanin watan azumi da sauran watanni. Wannan abin takaici ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Lallai shaitan makiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin makiyi. Ba zai bar ku ba ku aikata abin da zai amfane ku. Dama alkawarin da ya ɗauka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce, "La ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila." Shaitan ya ce a gaban Allah, "Zan hallakar da zurriyan Annabi Adam daga tushe." La ahtanikanna, ai la asta'silannahum bil ihlaki, ai zan hallaka su daga tushe, ta yadda ba zan bar su su aikata dukkan abin da zai amfane su ba. Wannan wata ne daban yake da sauran watanni, kwanaki kaɗan ne kuma a cikinsa. Idan ka yi wasa, sai watan ya fice ba tare da ka amfana da komai ba. Sai ya zamanto ranar da Allah subhanahu wa ta'ala yake sakayya, ba za ka wanzu ba, za ka wanzu cikin komi ba sai cikin nadama. Duk yawan ayyukanka na ƙwarai da ka aikata a duniya, ranar tashin alkiyama za ka yi nadama. Babu wanda ba zai yi nadama ba ranar tashin alkiyama. Ballantana in kana sakaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka garaɓasa domin ka ribata. Watan azumi garaɓasa ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya kamata a yawaita akwai sadaka da kyautai. Hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana cewa, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ajwadun nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta. Dukkan yadda ka kai wajen kyauta, bayan kyautan manzon Allah. Dukkan wani halin da kake da shi, bayan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yaushe manzon Allah ya fi kyauta? A watan azumi.
Yana da kyau ka yawaita kyauta. Yau kyauta da sadaka ba a ce sai ka mallaki dukiya ba. Ba akwai hadisi ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ma'ana ku yi garkuwa tsakaninku da wuta ko da da rabin dabino ne. Ma'ana kana da dabino ƙwaya ɗaya, sai ka raba ta gida biyu ka ba wa wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku riƙi haka a matsayin garkuwa tsakaninku da wuta. Kenan sadaka da kyauta baya kankanta. Dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace maka, kai ma ka bayar, komin kankantan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ba yawan ayyuka yake kallo ba. Yana da kyau mu fahimci wannan, yan uwa, saboda fahimtar wannan zai taimaka mana wajen ayyukanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ba wai yana kallon ka ɗauki miliyon 10 ko 100 ka yi alkhairi da shi ba. Allah ba kammiya yake gani ba, ba wai yawan abin da ka bayar ba, a'a, ya matsayin abin yake a zuciyanka, menene tushen abin a zuciyanka. Mutum zai ba da rabin dabino ya fi ka lada nesa ba kusa ba. Mutum zai ba da dukiyoyinsa gabaki ɗaya, amma Allah subhanahu wa ta'ala akan haka ya ƙona shi. Ashe kenan zuciya Allah subhanahu wa ta'ala yake gani. Saboda haka sadaka da kyauta ba sa kankanta. Dukkanin dai nau'o'in kyautata wa mutane, to yana da kyau ka yawaita su a cikin wannan wata. Wata ne na koyo. In baka kyauta, to ka koya a cikin wannan wata. In baka karatun Alƙur'ani, ka koya a cikin wannan wata. Saboda ayyuka na duniya ma muna ganin akwai abin da suke kira stage. Ma'ana za ka je ka karanci wani fanni, sa'annan sai a tura ka a ce ka tafi stage wata 3 ko wata 6. Menene ma'anar stage? Ka je ka koya domin ka tabbata a kai. Kenan watan azumi kaman a matsayin stage yake, ma'ana lokaci ne wadda mutum zai koya wa kansa ayyukan alkhairi ga baki ɗayansu. Idan ka koya ka iya, bayan watan azumi sai ka ci gaba da aikatawa ba tare da ka gaza ba. To Allah ya sa mu dace. To ‘yan uwa, za mu karanci wani hadisi mai inganci, hadisin Imam Bukhari a cikin sahihin littafinsa, hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi yana da girma, zai bayyana mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi ittifaki kan cewa Allah bai halicci wata halitta wacce ta kai shi ba, ballantana ta fi shi. Dukkan wani abu, sawa'un bil'adam ne ko wani abu daban, bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ballantana ya zo ya fi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halittu gabaki ɗaya, ba kokonto, babu kuma saɓani akan haka. To wannan hadisi da za mu karanta hadisi ne mai girma, mai ban tsoro, wanda yake ƙunshe da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana sayyidun nasi yawmal qiyamati. Manzon Allah ya ce ni ne shugaban mutane ranar tashin alkiyama. Ana sayyidun nasi yawmal qiyamati, ni ne shugaban mutane ranar tashin alkiyama. Kun ga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya togace, ya kawo alƙaid, ya ce ranar tashin alkiyama, tare da kasancewan shi shine shugaban mutane duniya da lahira. To amma a nan duniya za a samu wani wanda zai ce bai yadda ba, amma ranar tashin alkiyama ba kai sa ba. Randin sarauta tana a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Allah ta'ala ya ce ranar tashin alkiyama ni ne shugaban mutane gaba ɗaya. Wa hal tadruna mimma zalika? Sai manzon Allah yake cewa sahabbansa, kun san don me yasa? Don me yasa zan kasance ni ne shugaban mutane gabaki ɗaya ranar tashin alkiyama? Menene dalilin wannan? Kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake muhawara da ainihin sahabbansa.
Idan kana karanta hadisan manzon Allah za ka sha mamaki, za ka tabbatar da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kana a bisa wasu ɗabi'u da halayya masu girma. Allah shi ne yawa manzon Allah da shaidan haka. To kun ga anan da ya ce musu ni ne shugaban mutane ranar tashin alkiyama, sahabbai ba sa bukatan ya ba su hujja, ba sa bukatan sharha, da ya faɗa sun yadda. Amma duk da haka sai ya ce musu kun san don me yasa? Sai manzon Allah ya kawo musu sharha, ya ce yajma'ullahu nasa, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai tattara mutane al'awwalina wal akhirin, mutanen farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahidin, a bigire guda ɗaya. Wannan iko shi Allah subhanahu wa ta'ala, wani abin hankalinka ba zai iya fahimtar da kai. Mutanen farko da na ƙarshe gabaki ɗaya Allah zai tattara mu a bigire guda ɗaya. Kai sai manzon Allah ya kawo sharha domin ya tabbatar da cewa mutanen farko da na ƙarshe ɗin a bigire guda ɗayan za su tsaya. Sai ya ce yusmi'uhum da'i, da za ka tsaya ka kira su gabaki ɗayansu za su ji. Wa yanfuduhumul basar, da kana da ido kuma gabaki ɗayansu za ka iya kallon su. Domin manzon Allah ya tabbatar da cewa mutane gabaki ɗaya Allah zai tsayar da su a bigire guda ɗaya. Wa tadnu shamsu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai rana ta kusata ga ƙwaƙwalen mutane, tana ta farfasa ƙwaƙwalen mutane. Fayablughu an-nasa min al-ghammi wal karɓi ma la yutiquna wa la yahtamilun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane za su shiga cikin bakin ciki, kunci wanda ba za su iya ɗauka ba, wanda ba za su iya jurewa ba. Fa yaqulu an-nas, sai mutane su ce ala tarawna ma qad balagakum, shin ba ku ga abin da halin da muke ciki ba? Ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, shin ba za mu duba wanda zai yi mana ceto zuwa ga Ubangijinmu ba? Ceto a nan ba na shiga aljanna ba ne, ceto na hukunci. Domin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi mutane daga cikin kaburbura, Allah zai manta da mu gabaki ɗaya. A lokacin da muka zo muka tsaya gabaki ɗaya, Allah zai manta da mu, a kusato da rana tana ta farfasa kwakwalenmu. A nan ne za a ce to ba za a duba wanda zai mana ceto a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zo ya yi hukunci a tsakaninmu ba. Fa yaqulu ba'du nasi li ba'd, she shashin mutane su ce wa shashi, alaikum bi Adam, ku je wajen annabi Adam alaihi salatu wassalam, shine kawai zai iya ceton ku a yau a yi muku hukunci. Fa yatuna Adam alaihi salam, sai ga baki ɗayan mu mu je wajen annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fa yaquluna lahu, sai mu ce masa, anta Abul bashar, kai ne baban mutane ga baki ɗaya. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Wa nafakha fika min ruhi, ya busa maka ruhinsa. Wa amara mala'ikata fasajadu laka, ya umarci mala'iku kuma sun ma sujjada. Ishfa lana ila rabbika, ma'ana ka cece mu a wajen Ubangijinka ya yi mana hukunci. Ala tara ila ma nahnu fi, shin baka ga abin da halin da muke ciki ba? Ala tara ila ma qad balaghana, baka ga yadda kunci da bakin ciki ya kai matuƙa da mu ba? Fa yaqulu Adam, sai annabi Adam alayhi salatu wassalam ya ce, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Annabi Adam zai ce, lallai Ubangiji na a yau ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba kuma ba zai taɓa yin irinsa ba. Saboda haka nafsi nafsi, ni ma yau ta kaina ta kaina ne, ba zan iya ceton ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idhabu ila Nuhi, ku tafi wajen annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. Gabaki ɗayan mu garzaya wajen annabi Nuhu, shi ma ya faɗi kwatankwacin abin da annabi Adam ya ce. Shi ma ya ce ba zai iya ba. Idhabu ila Ibrahim, annabi Nuhu shi ma ya ce nafsi nafsi, ni ma yau ta kaina nake yi. Saboda haka ku tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Gabaki ɗayan mu za mu garzaya wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya faɗi kwatankwacin abin da Annabi Nuhu ya ce. Shi ma ya ce nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake yi, ba zan iya ceton ku ba. Idhabu ila Musa, ku tafi wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi ma ya faɗi kwatankwacin abin da Annabi Ibrahim ya ce. Ce ni ma yau ta kaina nake, ba zan iya ceton ku ba. Idhabu ila Isa, ku tafi wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mu tafi wajen Annabi Isa, shi ma ya faɗi kwatankwacin abin da Annabi Musa ya ce, sai ya ce ni ma yau ta kaina nake yi, ba zan iya ceton ku a wajen Ubangiji ku ba. Idhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ku tafi a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fayatuna Muhammadan, sai mu zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yaquluna, sai mu ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, anta rasulullah, kai manzon Allah ne, wa khatamul anbiya, kuma kai ne cikamakin annabawa. Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, hakika Allah ya gafarta maka abin da ya gabata daga zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da kuma abin da ya jinkirta. Kenan ai Allah ya gafarta maka zunubanka gabaki ɗaya. Ishfa lana ila rabbika, mana ka cece mu zuwa ga Ubangijinka. Ala tara ila ma nahnu fihi, baka ga halin da muke ciki ba? Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, ba mai iya ceton ku a yau sai ni. Wannan matsayi na ceto ni ne kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa antaliqu fa'ati tahta al'arshi, sai na tafi ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aqa'u sajidan li rabbi azza wa jalla, sai na yi sujjada ga Allah madaukakin sarki. Thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni thana'i alayhi shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya buɗe mini wasu salo na yabonsa wanda bai taɓa buɗe wa wani ba a gabanina. Mana Allah subhanahu wa ta'ala zai mini ilhaman wasu kalmomi wanda zan yabe shi da shi a ƙarƙashin al'arshi. Thumma yuqalu, anan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa ra'saka, daga kanka, sal tu'tahu, ka tambayi dukkan abin da kake so a yanzu za a baka. Washfa tushaffa, ka ceci dukkan wanda ka ga dama a yanzu nan za mu cetar da shi. Fa arfa'u ra'si fa aqulu ummati ya rabbi, ummati ya rabbi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai na daga kaina na ce ya Ubangiji na, al'ummata, al'ummata. Ranar tashin alkiyama farkon wanda zai fuskantar da zance ga Allah subhanahu wa ta'ala shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ceto yana da sharaɗi. Ba kowa ne zai shiga ƙarƙashin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda annabin zai ceta a wannan wuni ba, da sharaɗi. Gabanin annabi ya bar duniya sai da ya kawo wannan sharaɗi. A ƙarƙashin wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, wannan hadishin da muka karanta ne, a ƙarƙashinsa hadisi mai biye da shi, manzon Allah ya kawo ainihin wannan sharaɗi inda yake cewa za a kawo mutane ranar tashin alkiyama domin su zo su sha daga tafki na alhaud. Wannan tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda dukkan wanda ya sha daga wannan tafki ba zai sake jin kishi ba. Idan aka kawo mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mala'iku su zo suna ta koran mutane, suna ta koran mutane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan suna daga cikin al'ummomina. Sai mala'iku su ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, lallai kai baka san abin da suka kirkiro a bayanka ba. Innahum ghayyaru wa baddalu, lallai sun caccanja, sun jujjuya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suhqan suhqa, ma'ana a nisantar da su, a nisantar da su. To abin da yasa na kawo wannan hadisi, na farko musamman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan fa wanda ya san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa saba masa ba. In dai ka san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za ka bi tafarkinsa. Idan ka ga mutum ya saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko shakka babu bai san wane ne annabi ba. Saboda in ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san matsayinsa, to ban tsamman akwai wanda za ka yi wa biyayya fiye da shi ba. Wannan hadisi ne ingantacce. Babu wani ranar tashin alkiyama wanda zai iya aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya aikatawa. Babu mutum. Gabaki ɗayan mutane za su gaza sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine a cikin Ishiriniya yana ba da labarin ka taka matakin da ainihin manzanni suka gaza. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin koyi. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu, yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim." Saboda haka 'yan uwa, mu nemi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sani domin mu bi shi. Rayuwarka gabaki ɗaya za ta kasance a cikin asara tabbatacciya in dai ba ka sanya ta a turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan ceto ba za ka same ta ba kwata-kwata. Wannan magana ce ghaib, abu ne wanda yake fakakke. Idan ba Allah ya nufe ka ba, sai kana kallon kamar wani abu ne wanda ba zai yiwu ba, alhalin abu ne tabbatacce zai yiwu. Za mu gani kiri-kiri kamar yadda muke wannan bayani a yau a yanzu. To in dai muna son manzon Allah ya cece mu, mu kasance tare da shi a cikin gidan aljanna, to mu nemi bin tafarkinsa cikin sassauci, mu yi biyayya gare shi, mu yaɗa ainihin sunnan shi. To Allah ya sa mu dace. Wannan shine muƙaddiman wannan tafsiri na bana. Dukan abin da muka faɗi na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayya. Dukan abin da muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Ina ganin lokacin ai ya tafi ko? Eh, lokaci ya tafi. Ina ganin za mu dasa aya a nan. Kenan gobe Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda za mu fara ainihin tafsirin mu da aya lamba na nawa, Malam Ila?
225.
Eh, 225. Allah ka ba mu. A, 225 ko 227 ko? Eh, 227. To Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب